Sunana Alhaji Aƙilu Rabo Rinji.
To, jiya kana nan ko yau ka zo?
Jiya ina nan.
To, masha Allah.
Mu muka rage ba a magana da mu ba.
Kai ma mazaunin Maraba ne ko zuwa kai?
Ni mazaunin ƙauyen Maraba ne.
To.
Rinji.
Ka kai kimanin shekara nawa a gurin?
Ni kakan kakana a wurin aka haife shi.
Kuma kai ma a nan aka haife?
Ni a nan aka haife ni.
Masha Allah. Faɗa mana naka.
Ni alhamdulillahi, godiya ya tabbata ga sarki Allah, ubangijin talikai, mai rahama, mai yawan jin ƙai. Abin da na tafi da shi, na yi wa Allah godiya da Allah ya kawo mu wannan wuri mai albarka, wannan wuri mai faɗan gaskiya, domin ita gaskiya duk ɗan wasanta sai dai ba ɗa ba. Farko abin da zan fara cewa, Allah ya ma Isa albarka, baban shegiya. Allah ya sa ya gama duniya lafiya. Idan iyayen suna raye, an sa gama su lafiya. In ba su raye, an sa cikin aljanna firdausi nuzula.
Yanzu da ka aje wannan, in ka idan kana ji, dalilin da ya sa na yanke ka, bincike muke yi kuma muna sauraron kowane ɓangare ne, kuma ba mu riga mun ce ga abin da bincikenmu ya tabbatar mana ba. To, wannan za ka aje shi, idan lokaci ya yi wanda muka lura da cewa abubuwan da kuka zo da shi ya cancanta a yi wannan kan kai ka yi mu za mu.
To, ba damuwa.
Yawa.
Ni an kama ni a gidana, mu takwas da ni da 'ya'yana da mutum biyu a gari na Rinji, ya zama mu 10 kenan. Aka kama ni, aka kulle hannuna a cikin gidana da igiyan guga, aka kulle na ɗana. Suka ce mu tashi mu tafi. Muka tashi mu tafi. Da muka fita gidana, na ce musu, to kun ce mun igiya ma, tunda Allah ya sa kun kama ni, ai ba komai, komai Allah ne. Sai kwance mun igiya, muka tafi. Muna cikin tafiya sai informers ɗinmu sai ya ce mu saurara, ya ce ma 'yan gida da su saurara da mu, su ɓoye mu a cikin duhun masara, domin ga Isa baban shegu ya can ya tara hanya. Informer ɗin zai ƙara musu magana. Shi kenan, suka ijiye mu a cikin duhun masara.
Shi wanda ka ce informant ɗinku, waya ya kira ko kuma yana gurin ne?
Waya ke kiran yan kidnapping da shi.
Sun sa wayan loudspeaker ne ka ji abin da ake cewa?
Eh, su gama ai tun daga nan su har can daba waya loudspeaker suke sa, ba su kunnen kowa, ba su tsoron kowa.
Ci gaba.
Muka tsaya muka shiru a cikin duhun masara. Zuwa can sai ya ƙara waya, sai ce mu fita. Zuwa can sai ƙara yin ɗan gefen waya, ya ce su Isa fa sun tare inda za mu nufa da shi da sojoji, saboda haka su nemi wuri su samu a cikin ciyawa su kwanta da mu. Suka samu a cikin ciyawa suka kwanta da mu. Shuru shuru shuru. Zuwa can ƙarfe 3 saura idan ana gumurzu a fita da mu, Isa ya tattara hanya guda uku, za a iya tafiya da mu ba. Shi kenan ya ƙara kira ɗan kidnapping ɗin, shi ya koma kenan, ya ƙara kira ɗan kidnapping, ya ce kun kusa furoji a hanya? Suka ce mashi akwai saura. Sai ce to ku shu, amma ku riƙa tafiya a hankali a hankali a hankali a hankali, zan kira ku.
Kana ji ake wannan?
Ɗan kuwa. Shi kenan muka kai furoja, ya ce to kun kai furoja? Ce mun kai, mun kusa ma dab da furoja, daga furojan da ta tashi daga Rigacikun zuwa Birnin. Dama nan wurin akwai hanyar guda uku Hudu don su isa suke tambaya su haɗa su. Shi kenan, cikin yardan Allah muka zo furoja, suka ce mu saurara, mu durƙusa, muka kakkaɓe gwiwa mu a ƙasa. Da muka kakkaɓe gwiwa mu a ƙasa, sai suka nuna a yan kidnapping ɗin mutum biyu, suka bar wajen mu kusan 30 da su daga bindigogi. Sai suka fito. Da suka fito, ya suka ce ku tashi mu tafi da gudu. Da muka tashi muka tafi.
Su kidnappers ɗin suka fito?
Eh, suka fito. Shi ne ɗan suka ce ku tashi mu tafi don ubanku. Shi ne muka tashi muka haura wannan furoja. Da muka haura wannan furoja, muka turo.
Me furoja ne? Kai bayani yadda mutane.
Wannan hanya na birji daga cikin zuwa Birnin Yero.
To, da kuka haura.
Muka haura, sai muka turo Kwarau yamma, muka turo Ƙosau yamma, muka tafi.
Ban fahimta, kuka turo?
Ƙosau, Kwarau, muka turo ta yamma. Ƙauyen su ƙauya, wani su ƙauyaku ne, wani su ƙauyaku ne, muka tura su yamma. Muka tafi. Muna tafiya tinkin tinkin, suna duka na, suna duka na har Daba. Mun isa Daba ƙarfe 1 na rana da rabi muka isa Daba. Shi kenan, ana nan, ana nan, ana nan.
Ƙarfe nawa?
Daga ƙarfe 12
na dare.
Muka isa Daba ƙarfe 1:30 na rana.
A ƙafa?
A ƙafa. Mun hau wata kogi da suka ɗora mu a mashin.
Har da safiya ma kuna tafiya?
Eh, har safiya. Muna tafiya.
Cikin daji ne? Bai ku riski gari ba ko ɗaya?
Akwai ƙauyuku, ƙauyukun sun kai yawan su ya kai yawa, ba mu san sauran ƙauyukun ba.
Ba wanda ya gan ku ko wata hukuma da za ta datsa wani wuri?
Ba wanda ya gani face su Isa ɗin wanda suka yi ƙoƙari, iya ƙoƙari na su gan mu su ƙwace mu. Allah bai ba su nasarar sun gan mu sun ƙwace mu ba. Tun da muka tsallake wurin su Isa, shi ke tafiya muka tafi ɗan tinkin tinkin adaba.
Da kuka kai inda za su aje ku, suka aje ku, sai me ya faru?
Abin da ya faru, sai da muka kwana 55 suna waya a kawo kuɗi, to ba kuɗi. Allah ya sa aka kawo naira 7,500,000 aka kawo musu. Sai suka ce tun da an kawo wani 7,500,000, ‘ya'yana za su sallama da wani dattijo ana ce mashi Kabiru. Da suka sallama, suka riƙe ni da ni da matana, suka ce sai an kawo musu Boko Haram guda biyu. Suka ce sai an kawo musu Boko Haram guda biyu. Aka buga, aka buga, ba kuɗi. Cikin yardan Allah mun samu kwana 90 a wurin. Allah shi ne fa'ala lima yuridu, wanda ba a mashi dole. Ranar Allah ya sake mu.
Da sa hannun wa?
Da sa hannun Allah.
Da taimakon wa?
Da taimakon Allah. Sai kuma ƙanina da aka kashe mun shi a wurin.
Allah ya ji kanshi.
Shi ne Badamasi. Badamasi ko jama'a suke cewa ya ga ko ya ga wannan, ya ga wannan, bai ga kowa ba. Ɗana Hudu sun gama mutum, ɗan kidnapping sun gama mutum, suka ce suna so su kashe ɗana Hudu saboda zuciya na ya damu. Muna haɗe da sarƙa, ɗana Hudu yana gefe.
Sun kashe shi?
A'a, ɗana Hudu na gefe. Allah da iko yake. Kafin su zo sun yi mutum, sai Badamasi ya ce Ku biya gudu, kafa na tana man zafi, ka taimake mu a canza a sarƙa in dawo ne inda kake. Inda muka samu wannan labari wajen ɗan tawaye. Ɗan tawayen nan shi ne wanda ɗan imani yana kawo man biredi, yana kawo man minerals, amma ina ɗan iman ma. Ya ce Allah ya taimaki yaronka, wallahi shi aka kashe. Sai muka zo samu an kashe wannan barma shi kaninka.
Yanzu dai inda ya taka rawar gani shine inda ya zo ya tare su har aka ce ku laɓe a cikin gonaki ɗin nan.
Eh.
Nan ne Isa Baban Shegiya ya taka rawa.
Ne ya taka rawa hanya guda huɗu ne. Ya yi abin da zai iya yi.
Sai suka bi da ku ta wani gurin.
Sai muka bi da mutum sun samu irin ƙwararre, irin ɗan uwan mu ne.
Daga baya an zo an gane informant ɗin?
Yanzu ɗan uwan gane shi saboda ɗan uwan ne.
An kama shi?
Ɗan uwa ne.
Wa ya gano shi ya kama shi?
Eh.
Wa ya gane shi?
Ayan Alƙur'ani.
To shi kenan.
Da kansu suke ma da kansu suke faɗan cewa su suka kama ni.
Mun gode, Allah ya saka da.